Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Baƙar Daula, kashi na 64 na marubuciya Amira Adam. Suna shiga ɗakin, Batula ta zaunar da ita a gefen gado, kai tsaye ta mika mata jaririn tana faɗin ba shi ya sha. Da sauri Kyauta ta ɗago tana shirin yi mata musu, haka kawai ta ga ta yi mata kwarjini ta gagara Musa mata. Rai a ɓace ta fara bawa yaron nono. Batula ta zauna a gefenta tana faɗin, Kyauta. Jin yadda ta ambaci sunanta ya sa jikinta ya sanyi, ta ɗago a hankali tana kallonta sannan ta ci gaba da cewa, na ga gaskiya tsagwaranta a ƙwayar idonsa. Haka kawai na ji zuciyata ta aminta da shi don yanayinsa bai nuna zai aikata miki irin wannan mummunan rashin adalcin ba. Jikina yana bani kalamansa akwai ƙamshin gaskiya. Mutumin da ya saba kisa yana keta haƙƙin ƴa mace ba zai juri irin kalaman da kike faɗa mishi ba. Zan ba ki lokaci ki yi nazari a kan kalamansa. Ki yi tunani saboda na miki uzurin abin da kike yin duba da irin matsalar da kika fuskanta. Ki zurfafa bincike kafin nan da ɗan wani lokaci. Amma wannan yaron kamalarsa ba ta yi kama da fasiki ba. Na ɓoye a gabansu ne saboda ke aka cuta, ke ce mai ciwo a zuciya. Idan na ba shi rinjaye kamar ba mu yi miki adalci ba. Shiru Kyauta ta yi, kalaman Batula na ratsa ta kamar mai nazari. Jinjina kai ta yi, Batula ta ci gaba da cewa, idan kin zurfafa tunani wataƙila ki fahimci bambancin alaƙar da ke tsakanin Muhammad da wanda ya keta haƙƙinki. Ajiyar zuciya Kyauta ta yi ba tare da ta tanka ba, ta jingina kai da jikin gado ta faɗa duniyar tunani abin da ya faru da rayuwarta tun daga farkon shigarta cikin daular. Ganin haka ya sa Batula ta yi murmushin nasara don ta lura jikin Kyauta ba ƙaramin sanyi ba. A hankali ta ja jiki ta baro ta ɗakin. Muhammad na ganin shigar su Kyauta ɗaki ya nemi waje a ƙasa ya zauna, hannuwa biyu ya haɗa ya faɗa duniyar tunani. Yana nan zaune Malam Liman suka ƙarasa wajensa, sai dai kowannensu babu wanda ya iya tanka masa da yake ya yi nisa a duniyar tunani, ko motsinsu bai ji ba balle ya san suna kan shi a tsaye. Malam Bukar ya sunkuya zai yi masa magana bai ankara ba ya ga Muhammad ya zabura yana faɗin, na tuna, shi ne wallahi, shi ne ba ni ba ne shi ne wallahi ba ni ba ne na yi mata ciki. Wallahi duk wanda yake son gani da idonsa zan kai shi har cikin fadar. Malam Bukar da tuni ya take ƙafarsa sai da ya shige cikin ɗakinsa ya banko ƙofa sannan ya fara leƙowa ta windo ya ce, Malam Liman, kada ka yo ɗakina da shi, kai shi ɗakin Batula. Wallahi waɗanda aka sauke jiya ma ban sani ba ko suna laɓe. Murmushi Malam Liman ya yi a lokacin Muhammad ya riƙo hannunsa ya ce, wallahi Malam ba ni ba ne, Yariman masarautar ne ya aikata abin da take zargi. Malam Liman ya ja hannunsa ya zaunar da shi a kan kujera sannan ya ce, ita ma ai bata Musa ba, bata ce ba musawa ta yi na cewa ba Yarima ba ne ya ɓata mata rayuwa. Da sauri Muhammad ya gyaɗa kai sannan ya ce, ba ni ba ne Malam, wallahi idan ka gan mu kamar mu ɗaya da shi, don mahaifiyarsa har wajena ta taɓa zuwa tana yi mini albishir da mutuwa saboda an haifo mai kama da ɗanta. Kallon juna suka yi tsakanin Malam Liman da Malam Isa. Batula da ke tsaye ita ma jikinta ba ƙaramin sanyi ba. Muhammad ya kalle ta ya ci gaba da yi mata ƙarin bayani don ganin baya wanke kansa ba, duk da ya san mai wanke shi a wannan lokacin sai Allah. Kyauta da ke cikin ɗaki ta fito hannunta ɗauke da jaririnta ta furta, tabbas Yarima ne don ya fi wannan zafin zuciya, ba shi da tarbiyya ko kaɗan, don ma har mahaifiyarsa ya taɓa cewa zai yi mu'amala da ita. Lokaci ɗaya suka ɗauki salati cike da al'ajabi, Kyauta ta ɗora da cewar, ban san yadda zan fasalta abin ba amma haka kawai na gagara bambance tsakaninsu. Batula ta ce, kin tabbata Muhammad ba Yariman Sarki Damina. Ta ce kin tabbata Yarima da Muhammad suna matsananciyar kama?
Kafin Kyauta ta ba ta amsa ya karɓe zancen da cewar, wallahi tallahi da gaske nake, ni da ɗan sarkin baƙar daular nan muna matsanancin kama, haka Allah yake ikonsa. Na fi zargin shi ya sa ta ɗora alakin. Muhammad bai karasa maganar ba ya ga Batula ta yi sujjada a ƙasa haɗe da fashewa da matsanancin kuka. Mamaki ne duka ya kama su ba tare da sun fahimci inda Batula ta dosa ba. Tana ɗagowa ta share hawayenta sannan ta ƙarasa wajen ɗakin Malam Bukar ta ce, a baya na ci alwashin yanke duk wata alaƙa da ke tsakanina da waccan baƙar daular. Amma yanzu ina mai neman alfarma da ka yarje mini na jagoranci tafiyar. Tafiyar da zan yi don tseratar da jinina daga halaka. Tafiya mai ɗauke da sarƙaƙiya wacce warwarewarta sai na ziyarci daular. Tafiyar da za ta bankaɗa labulen sirrin da aka binne tsawon shekaru. Tafiyar da za ta tona asirin azzalumai su girbi mummunan aikin da suka jima da shukawa. Tafiyar da zan nuna wa Damina gaskiyar abin da ya jima da ƙaryata ni a kansa. Don Allah kada ka yi mini iyaka don wannan tafiyar ɗauke take da ɗimbin nasara da yardar Allah. Waɗanda suka binne ra'ayya za su wayi gari da ita har ta zame musu ciwon ido. A fili Malam Bukar ya sauke ajiyar zuciya ya furta, ba tun yau nake baki ƙwarin gwiwa akan haka ba, amma me yasa kika sanyaya mini da gwiwa a game da zuwa cikin daular? A wannan lokacin babu wata hujja ko shaidar da zan tabbatar da haka illa kamannin da nake yi da 'yar uwata. Na san wace ce Usaina da makircinta, takan iya shirya zagon ƙasa ƙarshe reshe juye da mujiya. Ya gamsu sosai da kalamanta sai dai tsoro ne fal mamaye da zuciyarsa duk da Muhammad bai fahimci maganganun Batula ba, amma ya ba da tabbacin zuwanta cikin daular ko don ya wanke kansa. Haka daga ɓangaren Kyauta ta jaddada zuwa cikin daular ko da a ce babu jaririn hannunta ballantana zuwanta dole ne don saduwa da mahaifiyarta. Idan kuma ta yi rashin dace an hallaka mahaifiyarta sai ta san yadda za ta yi ta kuɓutar da kanta. Ganin halin tsoron da Malam Bukar yake ciki ya sa ta nuna masa ko da ba zai bi ta zuwa daular ba, ita za ta yi shahada su tafi da su Muhammad. Daga Malam Liman Malam Isa babu wanda ya tanka game da tafiyar. Daga ƙarshe ma sai suka yi musu sallama don sun fahimci sun gano bakin zaren kace na ce duka ya ƙare. Batula da Malam Bukar ba ƙaramin godiya suka yi musu ba, Malam Bukar ya yi musu rakiya har ƙofar gida. Kunya ta sa Kyauta ta yi saurin shigewa ɗaki don sai a lokacin ta fara tuna irin rashin mutuncin da ta rinƙa yi wa Muhammad. ‘Yan uwa, ya kamata mu juya mu koma daular Sarki Damina wato baƙar daula domin mu ga me kuma yake faruwa a can. A lokacin da boka mai zamani yake zaune a cikin tsibirinsa haka kawai ya riƙa jin wata irin kuɗa ɗau a kunnen shi. Daga baya wata irin tsawa ta fara tashi a ciki yana yunƙurin miƙewa. Ya ga rijiyar ta fara wata irin tafasa ruwan ciki ya fara katantanwa. Hankali tashe ya miƙe yana ɗingisawa saboda tsufa da rashin ƙwarin jiki. Ya bi ta wata ɓoyayyiyar ƙofa da babu wanda ya san da ita ya fice domin tseratar da rayuwarsa. Ya tabbata wannan tsibirin hatsabibin ruwan ba zai taɓa saurarawa duk wanda ya samu ba. Tafiya ya mai nisan gaske ta can bayan gida sannan ya yada zango a cikin wani faffaɗan dutse. Dutsen daga gefensa akwai wata 'yar ƙofa da za ta iya shigar da mutum ciki sai dai daga waje babu wanda zai iya tantance abin da yake cikinsa. Daga gefen dutsen ya kwanta yana sauke ajiyar zuciya da ƙyar da rarrafe ya sarrafa ya ƙarasa gefen wata 'yar ƙorama ya kwanta. Sai da ya mayar da numfashi sannan ya saka kansa ya fara shan ruwa saboda matsananciyar ƙishirwar da ta addabe shi. Sai da ya ji ya ƙoshi sannan ya sake rarrafawa ya koma can mazauninsa na farko sauke ajiyar zuciya yana rintsa idanunsa. Yau ita ce rana ta farko da ya fito daga cikin tsibirinsa kacokan ba tare da tunanin zai koma da ta baya ba.
Shi kansa bai san wajen da ya dosa ba, ballantana ya nema kansa mafaka. Haka ya yi ta zama yana saƙa da warwarar abin da ya fi dacewa da rayuwarsa. Wata zuciyar kuma tana ingiza shi take da ya kashe kansa ya huta, kowa ya huta a wannan sabuwar rayuwar da zai fara fuskanta. Don ya tabbata iko da ƙarfin mulkin bokancinsa a cikin daular ne kawai. A yadda aka san rashin imanin sarkin daular, ya tabbata idan ya ji wani wajen ya ce daga cikinta ya fito sai ya kwashi kashinsa a hannu. Da ya ga ya rasa madafa sai kawai ya kwanciyarsa a wajen ya tsunduma tunanin asarar kayan tsafe-tsafensa da ya bari a cikin tsibirin. A ɗimauce mutanen cikin daular kowannensu ya fara nemawa kawunansa mafaka, sai dai wani abin da ya ba su mamaki lokaci guda suka nemi duk wannan annobar suka rasa. Duk da haka ba su saki jiki ba har sai bayan wani lokaci da komai ya lafa. Sannan hankali iyayen da suka rasa 'ya'yansu suka fara bibiyar cikin gawawwakin da ke warwatse a filin suna kuka. 'Ya'yan da suka rasa iyayensu sai koke-koke suke suna ambatar sunayensu. Suna cikin wannan yanayi suka ga sarauniyar ta bi hanyar gidan horo. Ba a ɗauki lokaci ba suka ga ta dawo fuskar ta ɗauke da farin ciki. Tsayawa ta yi a bakin tsibirin tana bin su da kallo sai kuma ta bushe da dariya. Mamaki haɗe da tsoro ya lulluɓe su. Carko-carko suka yi suna jiran ji daga gare su. Sai dai da ta ga sun gama taruwa sannan ta ce, "Wannan abin da muka aikata ba komai ba ne matuƙar za a samu waɗanda za su bijirewa umarninmu. Muna fatan za a ji abin da muke faɗa kuma a yi mana biyayya sau da ƙafa." Zuciyoyinsu cike suke da ɗaci, zafi da rauni sakamakon mummunar ɓarnar da aka yi musu. Daga ƙarshe kuma babu jajantawa ana son sake ci gaba da bautar da su. Wasunsu ba su iya amsawa ba sai hawayen da suke sharewa yayin da waɗansu suke kukan ƙasan zuciya. Babu yadda suka iya haka suka ci gaba da bin abin da sarauniya kuma abar bautarsu take so. A ɓangare ɗaya kuma suna mamakin sauyin da suka gani a tattare da ita, don sun san da farko sun ga tausayi ƙarara a ƙwayar idonta, a yanzu kuma tsantsar tsanarsu suke gani a cikin idonta. Don haka al'amarin cikin daular ya sake tsananta a wajensu. Suka fara fuskantar azabtacciyar rayuwar da har gara wacce suka fuskanta a hannun Sarki Damina. Yunwa da azababbiyar rana ta saka su a gaba ga aikin wahalar da suke yi ba dare ba rana. Sannan a hankali suka fara sabo da wahalar sai dai kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci suna cikin mawuyacin hali. Kamar waɗanda aka girke haka Sarki Damina da Usaina suke zaune a wajen da Kyauta ta ajiye su. Idon Usaina tuni ya fara fitar da wani irin mugunyar ruwa mai wari da ƙarni. Tun Sarki Damina yana yi mata alkunya har ya fara nuna mata warin idonta na matuƙar damunsa. A ranar kuwa Usaina kamar za ta cinye shi ɗanye duk da ita ma tana jin warin idon nata. Babu yadda ya iya haka ya ja bakinsa ya tsuke don har kawo wannan lokacin akwai ragowar sihirin da ta yi masa wanda ko kaɗan ba zai iya Musa mata ba. Sai dai bai san dalili ba haka kawai tafukan hannunsa suke yin wata irin azaba. Daga cikin saɓar sai ya ga ruwa mai ɗan yauƙi na tsirowa kuma idan ya taɓa wajen ko kaɗan ba zai ji zafi ba balle ya ce ko ciwo ne. Sai dai idan ya kwanta bacci ya tashi zai ga waɗansu ƙananan ƙwari zagaye da wajen da wannan ruwan yake fita suna tsotsa. Wannan lamarin ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba. A ɓangare ɗaya kuma yunwa da tsananin zafi ya galabaitar da su har suke neman ɗaukar rayuwarsu saboda ruwa kaɗai kaɗai sai su wuni su kwana ba tare da sun saka shi a baki ba. Sannan a hankali tsamin alaƙar da ke tsakaninsu ya ja baya sai dai daga shiyar ita babu mai kula wani idan aka cire gaisuwa ita kaɗai take gifta musu.
Muhammad ya yi mamakin sauyin kulawar da yake samu daga wajen Batula, don ya lura haka kawai za ta zauna ta riƙa jan shi da hira tun yana ɗari-ɗari har ya fara sakin jiki da ita. Kyauta ta watsar da makamanta sosai take kula da jaririnta, sai dai babban abin da yake damunta bai wuce matsalar hannunsa da ta lura baya iya motsa su ba. Ita kuma kunya take ji ba za ta iya tambayar Batula dalilin haka ba. Kamar Batula ta san abin da yake cikin zuciyarta, ta samu Malam Bukar game da maganar, ya ƙarfafi gwiwarta kuma ya nuna mata kada ta sake ta nuna wa Kyauta abin yana damunta, idan ba haka ba Kyauta za ta rikice mata a nan take. A daddafe Batula ta bari Kyauta ta yi kwana 40, shi ma don ya zame musu al'ada mai jego ba ta taɓa fita har sai ta zubar da wanka. Sai ta zubar da wanka. Kafin su yi 40 Batula da kanta ta haɗa mata magungunan gyaran jikinta ya yi kyau. Ita da jaririnta sun yi ɓulɓul, Kyauta wani irin haske ta ƙara. Ganin zaman nasu ya miƙa ya sa Muhammad ya fara zama ɗan gari, don shi da Malam Bukar suke fita gona kuma rabin aikin shi yake yi. Wannan abin da Muhammad yake yi masa ba ƙaramin daɗi yake ji ba. Da daddare bayan sallar isha'i kuma ya wuce masallaci ɗaukan darasi. Ranar da suka yi kwana 7 a ranar Malam Bukar ya ba da wani bunsurunsa aka yi wa jaririn aƙiƙa. Muhammad da kansa ya yi wa jaririn huɗubar suna Abubakar. Kyauta ba ta damu ba don a baya ta ci burin idan ta yi aure ta haihu in namiji ta haifa za ta yi wa mahaifinta magaji, idan mace ce kuma ta yi mata magajiya. Amma silar gurɓatacciyar hanyar da ya biyo ya sa ba ta yi ja a kan maganar sunan ba. Zamanta da su sai ta fara jin kwaɗayin yadda suke gudanar da addininsu cikin tsari da sanin ya kamata. Abin yana burge ta, don wani lokacin idan aka kira sallah har tuni take yi wa Batula. Su kansu Muhammad sun lura, don haka suke ci gaba da kyautata mu'amala da ita. Addinin ya yi mata har a zuciya, amma ba ta jin za ta iya rabuwa da addinin da suka gada tun iyaye da kakanni, wato addinin maharba na bautawa abin bauta. Abubakar yana ƙara wayo, kamanninsa da na Muhammad a kullum sake bayyana suke. Haka kawai ta ji ƙaunar jaririn da Muhammad na rasa zuciyarta, duk da lokacin ba ta da tabbacin Muhammad jininta ne. Don haka kullum sai ta yi yunƙurin sanar da shi alamu sun nuna shi ɗan Sarki Damina ne, sai tsoro ya mamaye zuciyarta. Akan dole ta haƙurƙurtar da zuciyarta zuwa lokacin da gaskiya za ta yi halinta. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.